Hankali. Shi yasa Ubangiji ya kore. Kun ga nassi da dama inda su kafirai saboda tsananin kafurci da tsananin hasada suna faɗi da baki wai annabin Allah mahaukaci ne. Irin aikin da ya zo da shi ya fi ƙarfin a ce mahaukaci ya yi shi. Ni'ima ne na Ubangiji Allah ya baka. Sa'an nan ya ce wa inna laka la'ajaran ghaira mamnun, lallai kuma ka sani aikin da Allah Ubangiji ya sa kan gara kana da sakamako na lada da Allah ya ajiye naka ne gairu maqtu'in, ba zai yanke ba. To cikin sifan kuma da Allah zai sifata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka la'ala khuluqin azim bi dhammil kha'i. Yayi rantsuwa kuma da ce kana kan tadodi ɗabi'a masu kyau masu girma. Maluma sun faɗakar da mu da suke gaya mana rayuwar mutum irin baiwan da Allah ke bashi yana da yawa. Akan ba mutum sarauta, akan ba mutum ilimi, akan ba mutum wani alfarma, akan ba mutum yawan rai, amma duk irin abin da ake buƙata a cikin rayuwar mutum ba kaman Allah ya sa ka zamanto kana da halin kirki na zama da ‘yan uwa. Wani wallet ne ke mu da kowa haka? Wani shekara mun yi zance da ku na kawo muku kasidu wanda maluma suka yi a cikin halin rayuwar mutum. A same ka kai mutum ne mai son mutane, wanda bai da girman kai, wanda bai da ganin kanshi, wanda bai da son a sani, wanda bai da mugun nufi, wanda bai da wani keta a cikin ƙahon zuciyansa, wanda kuma bai da wani yaudara. Suka gwada mana kaman samun haka shi ake buƙata, komin ilimin kan baka da halin kirki banza ne. Mun yi zancen nan can inda Alkur'ani ya fara sifata annabinmu da kyakkyawan hali, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum cikin surata Ala Imran, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Har na ce muku ma dukkan shugabanni na duniya wanda za a ce dai ra'is daula ne, in ma mulkiya ne, maliki ne, in ma jumhuriya ne, a ce shine presidentin ƙasa, abin da ya kama tun daga wannan har ƙasa wanda yake zai shugabanci jama'a, ayan ga ya kamata ya je madarasansa zai mai amfani da kyau. To nan ne muka kawo muku kasidan da malam yayi mana wa'azi, ya ce inni la tutribuni al-khilalu karimatan tarabal garibi bi audatin wa talaqi wa yuhizzuni zikrul muru'ati wan nada bayna ash-shama'il hizzatal mushtaqi فالناس هذا حظه مال وذا علم وذاك مكارم الأخلاق فالمال ما لم تدخره محسنا بالعلم كان نهاية الإملاق والعلم ما لم تقتنه شجية تؤضي كان مطية الأخفاق لا تحسبن العلم ينفع وحده حتى يتوج ربه بخلاق. Tsohon karatu ne muka tuna kuma zai amfani. Malam ya ce tadodi na irin halulluka da Allah ke ma mutum baiwa suna da yawa. Halolin kirki masu daraja masu alfarma suna sa mini farin ciki da murna, kamar yadda mutum ya bar ƙasansa ya yi tafiya mai tsawo ya daɗe yana tunane da iyalinsa, iyali kuma na cikin tsananin kewa, suna fatan ran da za a ce ga wani ya zo. Karam gaba ɗaya sai gashi ya sallama, aka ji muryarsa ana kaman wani ke zuwa, a tada kai ko gashi ya shigo gida. Shine tsarabal garibi bi audatin wa talaki, irin murnan nan da farin cikin da bako kan yi, gashi ya komo gida, gashi kuma ya haɗu da iyalinsa. Sai ya ce wai hizzini zikirul muru'ati, mutunci da aikin kirki na ya kamata. In ana fira wani ga irin halinsa, wani ga irin kirkinsa, yakan girgiza ni ne ya sa ni farin ciki da munna. Balle a ce wani kuma mai yawan kyauta ne, mai yawan alheri. Baina shama'ili hizzatal mushtaqi, tsakanin tadodi irin yanda wanda ke da tsananin bege yakan girgizo. Sai ce fannasu, kaga mutane, haza wan hazzuhu malun, nashi rabo a cikin rayuwar duniya ya katari ya daɗin kai, ya tara ɗimbin dukiya mai yawa. Waza ya ce wanga ƙofa ilimin, rabonsa cikin rayuwar duniya ya daɗin kai, ya tara ilimi mai ɗimbin yawa.
Waza wanga kuwa fa ya tara halin kirki na iya zama da mutane. Ya ce haka na kasa mutane kashi uku. To zai walwale mana kowa yadda nashi zai kare. Sai ce falmalu, kaga in dukiya ka tara, ma lam tadakhiru, in baka kiyaye kai tattali, ka iya adani, ka iya kashewa, ka iya buƙata ba, ƙarshensa za ka tsiyace ne. To da ilimi ake sanin irin wanga al'amarin, saboda shi ilimi ya fi tara ɗimbin dukiya. Kai da ka tara ilimi ka fi wanda ya tara ɗimbin dukiya. Sa'an nan ya ce mana kuma fal ilmu, to ilimin kuma da ya fi dukiya, ma lam taktanihu sajiyatun tu'lihi kana matsiyatal ihfafi. In ba a naɗa mai rawani na halin kirki, na iya zama da mutane da nagarta mai ɗimbin yawa ba, ka hau doki ne da yake cikin sukuwan da kake yi linzamin zai gutsire ya kifar da kai. Ba wanda mutane ke saurin renawa su walakanta shi kaman kai da ka fi su ilimi, suna ganin ka ka zama annabinsu. Kan tilas ga masu so masu ƙauna, ga kuma mahasada. Don malami ya fi kowa mahasada. Yau inda ka wayi gari kaga ka kana da atakuletan ka guda, da jin wani atakuletansa 30 ne, kai da kanka ka san mazaunin ku. Amma sai ka ga mutum gashi da kuɗubi suna zaune, kai kira baki ma na mai wuya, amma kana ta da komaɗa, kai ma malam ne, haka na neman jayayya da shi. Ko ba haka duniya yake ba? To shi yasa malami ya fi kowa ganin bani. Ce to in baka samu hali na ɗabi'a mai kyau ba, yanzu za ka kife, za a walakantar da kai. Sai ce la tahsabanna ilma yanfa'u wahdahu, kar ya ɗarsu a zuciya ilimi shi kaɗai tsiraransa ya yi maka amfani. Hatta yutawwaja rabbuhu bi khalaq. Shaidai in an naɗa maka rawanin nan na kyakkyawan hali, tadodi masu kyau. Shi yasa Ubangiji bai yabi annabi da annabcin da ya bashi da ilimin da ya bashi da menene ba, sai ce wa innaka la ala khuluqin azim. Iyakan shi kenan. Sannan ya ce fasa tubsir wa yubsirun, ka ji ka gani irin abin da suke yi, sakamakon da za a yi, irin kuma abin da na sa ka kai da mumunai kuke yi, sakamakon da za a yi muku. Wa yubsiruna, haka su ma kahuran masu gaddama suka kiya kirikirin, su ma sun ji sun gani irin sakamakon da za a yi makuwa. Daga cikinku za a ga ayyukumul maftun, wane ne daga gare ku ya kasance yana tare da rashin hankali, bai da rabo. Zuwa gaba a ganin ƙura ya kwanta. Sannan ya ƙara cewa inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ubangijinka shine masani, don a alama ala filin tafdil zai ruwa a haɗa Allah da wani a auna su a ce to wani ya fi wani. Kai matuƙa ne dai cikin gwada mana Allah masani ne kawai, don haka ba su fassara shi da wannan ma'anan, sai su fassara shi Allah shine masani. Ya fi kowa sanin wani abin da yake kai daidai ne, shi ne mai kyau, ya fi kowa sanin kuma wani abin da yake kai kuskure ne, ba daidai ba ne. To Allah ya san kaman shi ya aiko maka da manzo, ya zo da wahayi, abin da ya gwada makan daidai ne, wanda ya bi wannan shi ya rabonta, shi ya tsira, bukatansa ya biya, wanda ko ya kauce ma wannan shi ya taɓe, shi ya yi hasara. Sannan ya ce fala tuti'il mukazzibin, masu ƙaryata gaskiyan da wahayin da ya zo maka, kar ka yadda dukkan wani yaudara, dukkan wani neman yadda za a yi su shige maka tare da munafunci, ka ta karkare, ka tsaya tsayin daka, kar ka yadda. Fala tuti'il mukazzibina ya zo da magana ashe, yaya aka yi? Sun shirya wasu abubuwa da yake in suka kawo ma annabi, saboda ganin watakila annabi mai son duniya ne, mai son girma ne, yana bukatan su da su biyu su bi shi ya samu goyon baya, suka shirya abin su kawo. Shi yasa wahayi ya riga su, kar ka ji, kar ka yadda, kar ka bi abin da suka ce. To haka kuma malami duka na Allah ne da annabi, shede a bi shi, amma ba shi ya bi ku ba. Duk wanda ya fi ka wayewa, ya fi ka sani, shede kai ka bi shi, don shi ke riƙe da fitila cikin duhu. Kai da baka kai shi ilimi ba, inda kuke tahiya daga rami sai ƙayoyi, sai macizai, sai kwalabe, abin da zai ji muku ciwo. Da haka in ka ga malami yana bin ra'ayin jama'an da ke bin bayan shi, to mai son daraja ne kawai da son suna a ce shi ne wani, amma ba ilimin. Ko akwai ilimin kuma ba na Allah ba ne.
Na taɓa yi muku misali, kun taɓa ga Bature ya zo ƙasanku ya yi koyi da wani abinku? Kan duniyanci ma kenan. Saboda Bature ya ƙware, ya waye, ya iya shirya zaman duniya, she dai ku ku yi koyi da shi, ku bi shi. To, Bature ya kai Allah da annabinsa ne, ko yana da littafin da ya kai Alƙur'ani? Don haka malami she dai a bi shi. In ka ga ya komo shi ke bin al'ummansa wajen. Don haka aka ce, "Fala tuti'il mukazzibin." Me yasa aka ce ma annabi maza maza kar ka bi su? Ya ce, "Waddu law tudhinu fayudhinuna." Sun so ne da su yaudare ka, mudahana, su bayyanar maka da abin da ranka ke so, na gwada sun yadda da abin da ka zo da shi. Taron rundunan jama'a da gaggan attajirai da masu daraja da masu alfarma, in suka bayyanar da haka, in ka yadda musu a cikin haka, su shirya maka abin da suna su rai ke so ka bi su don a ji daɗin zama da suna. To tun ba su shirya wannan yaudarar su zo su yaudari annabi ba, sai Ubangiji ya sanar da annabi ga nufinsu don su yaudare ka ne kurun. To duk abin da za su shirya ba gaskiya ba ne, suna so su samu su yi yaudara ne in ya so a bi su. Shi yasa aka ce, "Law tudhinu fayudhinuna." In ka tausasa, ka ga gaskiya ka kiya, don saboda ka samu masoya, ka samu goyon baya, bukatan ka biya, to ba a kai ko ina sun lalace ma, sun yaudare ka. Annabi bai yiwuwa ya yi haka. To Allah na gwada mana irin tsananin kulawansa da manzonsa, da yanda ya kiyaye shi, da yanda ya san gaibu, da yanda Alƙur'ani kominsa gaskiya ne. Shi yasa wahayi ya riga zuwa. Mu ƙananan masu imani dan daga baya mu riƙe abin da gaskiya, wata rana in Allah ya waye maka kai ka san ga gaskiya, kar ka yarda da wanda zai zo maka da yaudara. Sa'an nan da ya gwada haka sai aka ce kuma, "Wala tuti kulla hallafin mahin." Ka yadda ka bi, ka ji zancen wanda yake shi bai da wani abu sai tsananin yawan rantsuwa kan ƙarya, gashi kuma mahinin ɗan banza ne, walakantacce, haƙirin, hammazin masha'in binamimin, mai yawan yi da kowa, mai yawan gwada aibin kowa. Shi ya gwada kowa kake, sai ya gwada faɗuwanka, ya gwada aibinka, she ya yi suka zuwa gare ka. In kun haɗu da shi, ya kai matsayi na tsananin ƙeƙasan zuciyan da kowa kake iya yi maka yanke koko ya ci mutuncinka, bai shakkan komai, yana takama, yana ƙaba. Ba wani mai daraja, ba wani takadari, ba wani fitsararre mara kunya sai shi. Kar ka bi wannan. Sa'an nan shine masha'in binamim, yawan kai kawunsa duka ya yi ɓanna, ya ɗauki zancen wan ya kai ma wan, ya ɗauki na wan ya zo ya kamo ma wan, ya kama gashin ƙeya ya kulla da na gaba. Don dai wai in yayi haka ya zama bajini, ya zama zarumi, ya zama abin tsoro. Kuna gudun kai ya kulla sharrin da za a yi tashin hankali ba a samu zaman lafiya ba, to cikin haka ya samu jalli kenan, ya samu buwaya kenan, ya samu ƙasaita. Cikin jama'a ana samun haka. Haka kuma cikin iri, akwai irin da yake su rayuwansu abin da suke bajinta kenan, suna buga ƙirji da shi. To waɗanga dukan ka san Allah ƙyale su, ƙarya ne, kar ka ji tsoron komin su, kar ka guji zuciyarsu, kar ka nemi daɗin ransu, ka yi tsiya da kai da su, an ƙare bukatan kai biya. Amma an ka ji tsoron su, duk irin abin da kake gudu nan shi za su riƙa yi ma, don jallin su kenan, abincin su kenan, ba su yadda ko abincin su ya ƙare. In kai mai alheri ka tare shi daga wanga kofan ya koma wanga ƙofa. In ka tare shi nan kai mai alheri ya koma daga wanga kofan. Kuma ba a karewa ji da shi da tattalin da shin da kake yi da gudun karye maka sharrin, zai shuka maka sharri da ya fi kowa. To su ne irin waɗanga mutane. Sannan ya ce manna'in lil khairi mu'tadin asimin. Za ka same shi dukkan abin kirki za a yi shi sai ya hana. Kuma abin da Allah ya bashi na alheri shi bai ba da haƙƙin Allah ciki. Za ka same shi mu'taddin, dukkan aiki na zalunci, ya saɓi Allah, ya saɓi abokan zama, ya saɓi abokan haihuwa, yana cutan kowa, suka haɗu za su yi haraka, shi ya cuci mai shi. Asimin, mai tsananin saɓon Allah. Utullin, wato za ka same shi bar dai gashi nan ƙato, ya cika wuri, bai da kyakkyawan kamanni ba. To sifa takwas kenan. Ba da zalika zanimin. Bayan haka ma ƙarya ne da ake ce wani ne ubansa, ƙarya ne, ba baban shi bai. Kaji Alƙur'ani mai tona asiri.
Shi ne Ibn Abbas ya ce tun da muke Alƙur'ani bai taɓa sifata mutum ya zarge shi kamar yadda ya zargi Walid ibn Mughirata ba. Shi ke da wanga sifa. Da nassin Alƙur'anin ga ta sauka, ya zare takobinsa ya je tarar da uwan. Shi Ubangijin Muhammadun nan ya zo da wani magana, maganganunsa takwas duka na duba daidai ne yana jikina, amma na tara nan yana gare ki, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Sai ta ce eh, gaskiya ne. Asalinsa ashe daga waje ta ɗauko shi, saboda wai uban nasa yana da ɗimbin dukiya mai yawa, shi kuma bai da cikakkiyan lafiyan da za a samu iri da jininsa, inninun ne. Shi ne ta zagaya akwai wani cikin makiyayan uban, aka ce ɗan shi ne don saboda dukiyan nan. An samu shekara 18 ana gaddama abin. Daga baya ne manya suka rinjayi baban, ya huce ya yadda ya maishe shi cikin iyansa. To shi ne Laraba ke ce mai di'iyyir. To wanga shi ya zama tsohon zance. Don haka sha'anin bayin Allah ya zama babban al'amari mai ban tsoro. Bayan da za a yi cikin mutum 100 ka samu mutum 97 da suka tsaya tsayin daka ba su ƙi kowa ba sai mutumin Allah da yake in ka bincika ka tara asali ba su da su sosai. To har wasu zantuttuka kuma da ya zo ma mai yawa malumma akan irin fatawan da suka yi irin iya haka. To daga baya ne dai aka samu maluma waɗanda yake sun tattara komai suka yi nasu fatawa da yake shi ya kwantar da hankalin mutane. To lokacin da uwarsa ta gwada haka daɗa ya san lalle ko abin da Alƙur'ani ya faɗi gaskiya ne. To in ba mara rabo taɓaɓɓe ba, duk irin ƙazamin abin gan ka ce la ilaha illallah so ɗaya kafi kowa, amma ya kiya. Shi ne Ubangiji ya ce shi wanga mutum abin da ya ruɗe shi ya sa ishi irin wanga ta ƙadarci da ƙin ji ya zamanto duk abin da aka gaya bai yadda ya fi kowa ta da hankalin masoyina, saboda ganin an kana zamalin wa banin, duk garin ya fi kowa kuɗi, duk garin kuma ya fi kowa ɗiya, ba yanda za a yi Samaru nasu taru matasa mutum biyu uku huɗu baka tara akwai ɗansa cikinsu ba, sannan ga arziki ga wadata. Abin da ya ruɗe shi kenan har ya zamanto idza tutula alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Ko da yaushe ana karatu wahayi ya sauka sai ce wanga labarai ne da muka saba ji da aka zazzana irin gatana gatanan nan na mutan farko da ta wuce, shine Muhammadu ya je kiyaye zo ya tara ku yana yin ga. Har ya kai fagen lokacin da wahayi ya sauka ana wa'azi, she su kuma su kawo wani gwanin yawon duniya wanda ya iya ƙarya abin da ya ji da wanda bai ji ba da wanda ya gani da wanda bai gani ba, shi ma ya zo yana ce in dai wanga daɗin baki ne da iya shirya magana na fira mai daɗi, mu ma muna da wani gwani ya zo ya te mana. Shi ne Ubangiji ya ce to shi wannan da kake gani taɓaɓɓe ne mara rabo, amma farkon abin da zan yi mai nasimuhu alal khurtum, zai mai alama alama na aibi wanda yake kuma fili fili kiri kiri kowa ya gani. To yaƙin Badar na farko sai Allah ya kaddara aka fece hancinsa. Ka san hanci bai koyuwa, gashi garau. Sa'an nan saboda a ƙazanta al'amarinsa ba a ambace shi da anfu ba, sai aka ambace shi da sunan hanci na naman daji, shine giwa. Hancin giwa ake ce mai khurtum, na mutum a ce mai anfu. To sai aka ce sana tsimuhu alal khurtum. To Allah ya mana tsari da mugun kai, Allah ya kiyashe mu da jayayya da abin da yafi ƙarfin mutum. Ubangijin Allah dai rahamansa na da yawa, komai da yake gaskiya ne ya gwada mana, abin da yake zai amfane mu ya gwada mana, abin da yake ba gaskiya ba ne ya tsawace mu, abin da yake cuta ne ya tsawace mu ya hana mu. Don haka mu kiyaye ya zama tutukan da ake gaya mana muna maishe shi ya zauna cikin ƙahon zuciya, kwakwanya na tunane. Allah na yi mana ilhami mu kama abin kirki mu guji abin banza. Allah mana tsari da mugun kai. Sa'an nan sai Ubangiji yana mana misali wani irin bala'i da musiba da ya saukan ma waɗanga, ya yi mana misali da wasu mutane daban kuma da suka yi wani shishigi. To su waɗanga mutanen da suka yi shishigin aka yi musu azaban saboda albarkan imani da ya sa suka ji tsoro suka tuba zuwa ga Allah. Allah ya musanya musu da irin bala'in da ya saukan musu. Su waɗanga mutanen kuka duba cikin shari'a kun gani iya ne, Aka gwada su uku suka gaji gona wanda yake gonan sifan shi dai kamar aljanna ne. Dukkan dangin ɗiyan itace da za ka shiga gonan ka shekara ba a shana tare da kai baka mutuwa da yunwa. Dangin ɗiyan itace ɗanya wanda yake Allah ya nufa ta tsira, ta yi ɗiya, ta ƙosa ka ci, ya yi maka amfani cikin jikinka fiye da amfanin tsokan nama da madara ga sunan. Sannan ƙoramu na ruwa da aka yi su don abin an yi mai tura'at irin na shayar wannan, kowane ika ga ruwa na kewayensa. Ruwa garau mai sanyi mai daɗi ka ci, ka sha bayan ka ci abinci. Shi mutumin ga ashe mutumin ne na Allah, yana da imani. Shuke-shuken gana shi da ya yi, kowane shekara in lokacin girban abincin gonan ya kai, sai ya yi gangami duk talakawan ƙasan, gajiyayyu, mayunwata, waɗanda yake ba su iya su yi noma, ana gayyatar su su duka su zo. In sun zo, abincin da da kanshi ya kakkaɓo ya faɗi, su tattara wannan. Wanda aka zo girɓa galma da ya sharo sai wanga ya saura, to wanda ya sharo wanga shine nashi, wanda ya saura jikin zangarniyan itaciyan talakawan nan akwai masu ƙarfi, ta ce su hau su yanke wannan nasu ne. Sai in kaga dai irin alherin da yake bi da misali. Aka saba da haka, kowa na farin ciki yana murna, ana ala salbarka, Allah ya saka da alheri. Ana nan she zo ya rasu, da ya zo ya rasu ɗiyansa suka gada, da ɗiyan nasa suka gada, shaiɗan ba ya san banna ba, yana son ya ja ma talakawa bala'i. She so matsarsawa a cikin zuciyan ɗiyan nan nashi, ku da babanku kun zama ɗaya. Eh? Abinda babanku ke yin ga, kaga ai shi babanku shi kaɗai ne, kuma ku uku kaɗai ya haifa. Yanzu ko ga kun ga ku uku kurun ya bar muku gona kaɗai guda. Bayan haka kuma gona gudan ga za ku zo ku zuba ɗiya, wasan irin ɗiyan da za ku hayayyafa ma masu tulin yawa su fi ƙarfin ku. Irin amfanin ga da ke cikin gona da babanku ke yin kaza, sai yana raya musu in sun yi haka nan sun yi gasa, sun yi takara da ubansu. Madadin ya raya musu, uba duka na fatan ɗansa ya fi shi cikin cinikinsa. Ba shi suka kare ba, suka ɗauki batun shaiɗan suka sa rai. Akwai ɗaya da ya fi su imani cikin yaron ya ce, "Eh, ni dai abin da na gani dai ya kamata ɗa duka ya bi kufan ubansa. Abin da babanmu ke yi mu dogara kan yi, Allah ke wadatawa. A ce yau don ba babanmu abin da ubanmu ke yi mu kasa yi, ai bayi bai kyau ba kenan." A malam to sai suka fi shi a galabiya. An ce wanda ya mutu ya tashi, ka ce a'a. Ka ce ƙarya ne, in ya tashi wani rana mai shi zai tashi? Tambaye shi ma, to wani rana Allah nan naka ya gwada zai kashe ni ya kai ni ilmin sakamako? Dodo, yanzu ka ga mutum ya shiga cikin rai, ya shiga cikin ko, don an faɗi. Inda sun buga ƙirjin da suka ce, to Allah nan naka da ya ce in mun mutu wata rana ya tada mu, ya gwada ranar da za mu mutu mu gani. To da yake mutuwa dodo ne, ba su tara wannan ba sam an nema. Sa'an nan sai Ubangiji ya ce mana, sakamakon da za a yi muku, ni na san ranar da zan hura muku rai in muku, ku dai ku yarda tun yanzu. Masu daɗin kai, masu rabo sun ji sun gani, marasa rabo ko sun kiya, har ya kai ranar da aka ce maka yau ja'at sakaratul maut bil haqq. Magagin mutuwa ya zo ma mutum daɗa, shi kanshi ya yanke ƙauna. Kai abin nan yana da firgita, yana da ban tsoro. Balle kai mummuni ka san mutum rayuwansa ban da sharri, bai kulla wani abu ba, ya kai fagen lokacin da shi kanshi ya yanke ƙauna daga rayuwa na duniya. Balle kahuri baki ɗaya kan mummuni. Muna gani kuwa a ce maka wani kafin ya mutu sai da ya wasiya. Allah ya kiyaye. To a wannan lokacin ne aka ce mana, falamma ra'au zulfatan, lokacin da suka ga gashi ya zo qariban minhu, kusa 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 kusa, si'at wujuhul ladzina kafaru. Akwai qira'a suyi'at, suyi'at bi ibdali dhammati kasra, duka ma'anansu guda ne, mabniyun lil majhul ne. Allazina, wa'annan da yake kafaru, suka ƙi yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, saboda tsinkayan abin da za a yi musu sakamako, hankalinsu kan tashi, rai ya ɓaci, har ka ga alaman ɓacin ran nan ya zama kamar duhun abu bisa kan idanuwansu.
Lokacin kuma mala'iku da ke tare da su zare rai suna ce musu, hadha alladhi kuntum bihi tukazzibun, abin da kuke ƙaryatawa a ce kaza, sai a ce ai shin kenan, ba sai an gaya musu, su da kansu sun san shi ne. To a ƙara kuma musu takaici da kuke cewa ba za a hura muku rai a muku sakamako ba, shi ke ga kuke ganin nan. Sa'an nan da suke gaddama suna kiyawa suna gaddama, ka tambaye su, zan tambaye ku, ku bani labari, in ahalakani Allah wa man ma'iya. Yau da Ubangijin zai nufa ne da a ce abin ga da nike saukan mini da wani musiba, ko ga da kuke nan daga cikinku akwai wanda zai iya ya hana shi, ko kuwa a'a ya ce zai ji kaina ya sa ni cikin abin da ya sa ni ga na daɗin kai da rama, ku da kuke tare da mu da waɗanda ke tare da ni, ku kawurin ga da kuke kiyawa ku iya. Kaga waɗanga ayoyi ne da ya wuce da dama ana tambaya, su kansu sun san ba su iyawa. Sa'an nan sai ce to ku yanzu kahurai da kuka kiyarda, man yujirul kafiri min azabin alim, ku kahurai wane ne zai kuɓutar da ku ya tsamar da ku daga barin azaba mai tsananin raɗaɗi? Su kuma ba su da abin da za su ce, la mujira lahum, su ba su iya su gwada su ce wane ne, su kansu sun san ba mai shi. To sai annabi ya ba su jawabi, in ban da Allah nawa da kuka kiyardan, da yake shi ke da ikon komi, shi zai iya, shi ne mai tunkuɗar da musiba ga barinku, shi ne mai tabbatar da musiba kanku. Ce to mu wannan Ubangiji huwar Rahman, shi ne mai tsananin jin kai da rahama. To amanna bihi, mun ba da gaskiya mun yadda, sa'an nan wa alaihi tawakkalna, mun dogara a gare shi cikin harkokinmu duka, ba wanda muka sama ido in ba shi ba. Fasa ta'alamuna ko fasa ya'lamuna man huwa fi dalalin mubin, da sannu ku ji ku gani ku sakankance wa ke cikin ɓatawa da take garau, ɓatan da yake kuma ba alheri bayansa. Sannan ku mutan Maka, garinku ba rafi ko ɗan ƙorama ko ɗan fadama, iyakanku da kyar ku samu rijiya, in ka bibbi ma ka tarar samun wani rijiya dai da ruwa ke ciki ƙasan Maka da ake jayayya da su a cikin wannan gari, in ban da Zamzam ba wani. To sai aka tambaye su, inda za a ce ya juya kafin a waye gari ga ma'ukum, ruwan gana ku da kuke sha, gauran ya kafe, da ya kafen nan duk gari ba a samun daidai da ruwa motsa guda da za a sha, balle da huwa, balle wani buƙata. Faman ya atikum bima'in ma'in, wa gare ku mai iko da zai kawo muku ruwa mai idon ruwa ƙorama da yake gashi yana ɓuɓɓukowa? Wane ne mai shi? Jarin, ku lura, mai gudana, tanaluhu al'aidi waddila'u, wanda yake za a samu hannu na iya kamfata ya sha, ana sa guga kuma ciki a ɗebo ana sha, kama ikum aila ya ati illa bihi Allah. Jawabin da za mu ba su dai ba mai iya kawowa wannan sai Allah, amma an samu takadari daga cikin sai ce ga sobur da finka ga kuma ƙarfin samaro na mazaje majiya ƙarfi, shi zai kawo mana ruwa. Mutan da sun yi fama, Allah Ubangiji ya kiyaye mu da mugun kai, Allah ya ƙara mana son annabi.